Wato gaskiya duk mutumin da ya san abin da yake kuma yake kishin musulunci, wallahi tallahi zai jinjina wa Umma Shehu, wannan shahararriyar 'yar fim ɗin nan, akan yadda ta fito ita ma ta fusata akan yacce wannan baiwar Allah da take da'awa ita musulma ce, wai kuma tana kishin musulunci, sannan kuma wai tana kishin Hausa, ta fito ta yi wannan miyagun maganganu na rashin na jahilci wanda Aminu J Town ya fito ya magana akan ta, wanda shine Umma Shehu ta gani lokacin da Aminu J Town ya yi wannan ya fito shi ma ya fusata akan wannan, shine ta fito yanzu Umma Shehu ita ma ta mai da martani. Yaya za a yi ki fifita ƙabilarki akan musulunci? Ki fifita ƙabilarki akan musulunci, kuma a haka kike da'awar musulma ce? Anya ma wannan musulma ce kuwa? Ba rigar musulunci kawai ta yafa da zuma ita musulma bace ba, ba magujiya bace ba kuwa? A ce kawai saboda ƙabilanci, saboda Hausawa, ki zo ki dinga fifita Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Hausa, akan ƙabilarki, saboda kina da ke Bahaushe ya ce wai 'yan ƙungiyar Hausa zallawa za ki gaya Hausa. Ki zo kina magana wannan miyagun magana. Wallahi Umma Shehu, Allah ya saka miki da alkhairi. Yan uwa, Umma Shehu ta fito ta mayar da zazzafan martani akan wannan matar da ta fito take da'awa Hausa, take wasu kalamai wai an zagi Allah, an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ko a jikin ba abin da za su yi, amma idan aka zagi Hausa, idan aka zagi Hausa, sai inda ƙarfin su sai ya ƙare, sai sun yi kaca kaca da sauransu. Yan uwa, ba za mu bar ku ji abin da yarinyar nan ta faɗa. Za mu kawo muku bidiyon Aminu J Town ɗan a maimaita shi, sannan ku ji bayanan da Umma Shehu ta yi akan haka. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Duk wani ɗan ƙungiyar Hausa zalla, in dai wannan matar kake bi, ita ce mentor ɗinka, Allah ya tsine maka albarka. Duk wani ɗan ƙungiyar Hausa zalla wanda suke ƙoƙarin su kafa ƙungiya a Najeriya, musamman a Arewa, mai suna Hausa zalla, in dai a ƙungiyar wannan matar kake, Allah ya tsine maka, ya tsine mata, ya tsine ma uwarka. Allah ya tarwatsa su ku, ya ga bayan ku, Allah ya fita sha'aninku. Jama'a, ku ji maganar da wayannan mutanen suke.
Annabi Muhammad, in suka zagi Annabi Muhammad, wallahi ko kallon su ba za mu yi ba. Mu Hausawa Musulmi mun lashi takobi. Ka zagi Allah, ka zagi manzan Allah, ka zagi Qur'ani, wallahi ko kallon ka ba za mu yi ba. Mu dan ka zagi Allah ko manzan Allah, mu ba za mu yi faɗa ba. Ina so ki ji wannan ke a wannan a Kaduna Queen, mu ba za mu yi faɗan addini ba. Da Kiristoci za su fito su ƙare wa manzan Allah zagi, su ƙare wa Allah zagi, su ƙare wa Ƙur'ani zagi, su ƙare mana mu Musulmi Hausawa zagi, ko kallon su ba za mu yi ba. In suna son faɗa da mu, su zagi Hausa. Mu ba ma faɗan addini, mu faɗan ƙabilanci muke. Mu Fulani su ne abokanan gabar mu, su ne abokanan faɗan mu. Fulanin nan ko Musulmi ne ko Kiristoci ne ko ba su da addini, in dai kai ba Fulatani ne, to abokin faɗan mu ne. Amma in kai ɗan ƙasa ne, ba Fulatani.
Saboda Allah, kana matsayin musulmi, ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi Muhammadu, ka yarda da kwanciyar kabari, ka yarda da ranar alkiyama, amma wai yau wannan matar ce take dora ka a hanya. Wai har ka ga musulmi mai sunan musulunci wai yana kafa wannan matar yana yabanta, wai ita ce masoyiyar shi, ita ce za ta kai shi ga hanyar tsira. Kun ji magana take yi. In za a kafa Allah a zaga, a kafa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ci mutuncinsa, su ƴan ƙungiyansu babu ruwansu. Abinda suka sani kawai shine in ka taɓa Hausa, gutsun uwar Hausa, gutsun uwar uwar Hausan, Hausan banza, Hausan wofi. Kina haɗa darajar Allah da darajar Annabi Muhammad da yare. Kina haɗa darajar Allah da darajar Annabi Muhammad da yare, yaren banza, yaren wofi. Idan ana maganan Allah, ana maganan Annabi, maganan wa ake yi? Yau wannan matar ita ce zaka ga wai 'yan arewa wasu wai suna bin bayanta, suna kafa hotonta, suna yabanta. Ita take ba su shawara, ita take gaya muku abin da za ku yi, wai shi zai taimake ku a ƙasar nan. Ku babbar. Jama'a, idan fa za mu waye, mu waye. Wannan matan na ɗaya ba musulma ba ce, ba kirista ba ce. Idan kun ji abin da ake kira pagan, cikakken kafiri wanda ba shi da addini, shine wannan matar. Ita ba musulma ba ce, ita ba kirista ba ne, bata san Allah, bata san Annabi ba. Irin mutanen ne ma ba su yadda akwai Allah ba, amma ita ce take ɗora ku a hanya, take ƙoƙarin ta haɗa mana masifa tsakanin Hausawa da Fulani.
Wato akwai irin abin da in ka tashi magana akai sai ka rasa ma wace kalma ce za ka yi amfani da ita mutane su gamsu ma su fahimci saƙonka. Na rasa me zan gaya kuma fahimci ma abin da nake nufi. Na rasa ta inda zan yi fahimtar da mutane. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum jama'a, ina makuwa fatan alkhairi. A gurguje. Yanzu na ga wani bidiyo da Aminu J Town ya posting. Wannan bidiyon ya matuƙar tada min da hankali. Wai a ce a matsayinki na musulma wanda kika amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki ce wai idan an zagi Allah, an zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an zagi Alkur'ani, wai ba za ki iya yin komai akai ba, ba abin da ya dame ki, ba zai dame ki ba. Kamar mutum ya zo ya zagi Hausa, Hausa Fulani, ya zage Hausan banza, Hausan wofi. Ke ko musulma ce kuwa, ko kin fita daga musulunci ne da zaki wannan magana? Duk wanda ya zagi Annabi fa jinin shi ya halatta, in ji Ubangiji. Amma ke kina ƙara ba su room da su ci gaba da zagin Allah da Annabi saboda baki da abin da zaki. Na rantse da girman Allah, ki gaggawan tuban ma Allah. Ki je ki yi tuban ma Allah, ki yi kuka, ya roƙe ki gafara tun kafin fushin shi ya same ki. Wallahi ban taba ganin musulmi yayi irin wannan furcin ba, ko da mahaukaci ne shi wallahi. Ballantana ke musulma kuma ba yarinya ba. Haba, me haka? Me haka? Da girman ki da komai ki zauna yanzu an aka zagi Allah, ke bai kamata ma ki ba da jinin ki a kansa ba? Bai kamata wanda kika ji yayi wannan ki shaƙe shi sai ya mutu ba? Amma a zagi Allah, a zagi Annabi, a zagi addinin ki, a zagi littafin Allah, ki ce wai ba za ki iya yin komai akai ba sai wani abun banza, wai Hausa, Hausan banza, Hausan wofi, Hausan da kika tsince shi a duniya. Shi ko Ubangiji shi ya halicce ki, ya kawo ki duniya. Duk wani daɗin da kike ji a duniya, Ubangiji ne ya baki ikon ki ji shi. In bai baki ba, sai ya saka miki ciwo ki kwanta bacci wanda ba za ki taɓa moruwa ba. Anan za ki gane Allah ya ka. Wallahi ki gaggawan tuban mu Allah, in ba haka ba, billahi lazi, Allah in ya fara miki daurin wannan za'ati garka sai kin ji a jikinki. Wace irin rayuwa ce wannan? Kina musulma kina ba mu wasu room da su ci gaba da zagin Ubangiji kenan, babu abin da za a yi. Su zagi Allah, su zagi Annabi, su zagi Alkur'ani, babu abin da za mu yi. To mu muna kishin su. Duk wanda ya zagi Annabi, ya zagi Allah, ya zagi littafin Allah, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Kowa ya shi sai mun shata masa layi wallahi. Haba da Allah, ki ringa abu da hankali mana. Haba da Allah, wallahi kin ban kunya a matsayin ki na musulma, ba yarinya ba. Allah Ubangiji ya shirye ki in ke mai shiryuwa ce.
Masha Allah, magana ta gaskiya dole a jinjina wa Umma Shehu, kuma shi ma Aminu J Town a jinjina masa. Magana ta gaskiya, a babi na gaskiya, babin musulunci, addinin musulunci sama yake da komai. Wannan matar ni ina tunanin kamar ba magujiya ce, anya musulma ce kuwa? Kai, akwai alamar tambaya a kanta. In kuma musulma ce, to irin musulman nan ne wanda ba arabi ba boko, ba su je sun zauna a makaranta ba, ba makarantar allo, ba makarantar islamiyya, gaba ɗaya ba su yi karatun addini ba. Kawai watakila boko tsura ta je ta karanta, kawai dai tana amsa sunan musulma ce, amma mece ba ta san menene musulunci ba. Allah ya kyauta. Wallahi tallahi dole Umma Shehu kina da gaskiya, mu ma muna bayan ki. Kai Aminu J Town, kana da gaskiya, mu ma muna bayan ka. Addinin musulunci gaba yake da komai, ba a fifita wani abu sama da addinin musulunci. Ko iyayenka da suka tsuguna suka haife ka, ba za ka fifita su akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da addinin musulunci ba. Wa'annan su ne ake so ka fifita su, ka so su fiye da ranka, fiye da ranka ma, ka so su fiye da kanka, balle iyayenka. Bare a zo a ce wai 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 wani yare. Manzo Allah da manzo Allah subhanahu wata'ala, shi a Allah babu wani wanda yake, babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi tsoron Allah, shine ya fi wani. Kuma tsoron Allah, ta tsoron Allah ka na farko sai ka so Allah, ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kanka, fiye da iyayenka, fiye da komai naka, tukun imanin ka zai cika, tukun zaka kai matakin da Allah zai so ka fiye da kowa. Allah Ubangiji ya sa ta gane, Allah ya sa ta ji wannan bayanan, Allah ya sa ta gane, da duk waɗanda suke da ra'ayi irin nata, Allah Ubangiji ya sa su gane su gyara, amin. Assalamu alaikum.